Jiya shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya biya mu, ya nuna masa asalin haukan, ya nuna musu asalin cewa mahaukacin ne. Mu kwana biyu na abin sai bata mana rai yake. Muna ganin cewa ƙasar American da kanta ta nemi fito na fito da ƙasar Rasha, amma ƙasar Rasha ta ja baya. Ashe ta inda ake son a dake, ta inda suke so daban, ita kuma ta inda take so daban. Wato jama'a, yaƙi ɗan zamba ne ba. Jiya tun daga misalin ƙarfe 3, ƙarfe 3 da minti 40, wato ƙasar Rasha da ta fara bambama Ukraine, sai da ta fara bambama ta bambamawar da ina tunanin cewa idan ta ƙara irin ta, idan har ta ci gaba daga jiya, yau da daddare ta sake yi, to ba magana Ukraine. Kuma abin takaicin ba wai ƙoƙarin ta kama ƙasa ko kuma ta kama shugaban ƙasa kuma ta kama, a'a, kan mai uwa da wabi take yi. Kuma abin takaicin, jiya tun daga ƙarfe 3 da minti 40 da ta fara bambama ta da Shahed, jirgi drone kenan, bayan jiragen drone ɗin nan, jirgi mara matuki, ya gama bambama ko ina, abun mamaki sai gashi yayi amfani da hypersonic Oreshnik. Hypersonic Oreshnik ɗin nan, wannan a tsabibin hypersonic ɗin nan mai tafiyar walƙiya, wanda har yanzu ba amince a yi aiki da shi ba kuma a yi yaƙi da shi a faɗin duniya ba, jiya da ta fara amfani, mai tafiyar walƙiya, da ta fara amfani da shi, ta dinga musu ruwan hypersonic ga baki ɗaya, sai da hankalinsu ya tashi. Wallahi wallahi mu muna ganin cewa Baba Putin ya ɗan ja baya ne, ashe so yake da ke su inda ba sa so, ya yi musu dukan da ba su taɓa tsammani ba. Jiya Allah kaɗai ya san irin gawawwakin da Putin ya zubar a Ukraine. Allah kaɗai sani. Shi ba wai ƙoƙari yake ya kama shugaban ƙasar Ukraine ɗin ba, a ƙoƙari yake ma a ce babu shi a cikin rububun nan, ya riga ya kashe shi baki ɗaya. Jiya tun daga ƙarfe 3 da minti 40 mahaukaci da ya fara bambama su, sai da suka rasa inda za su sa kansu. A daidai lokacin da ƙasar America take fara ja baya ko kuma ce take ƙoƙarin cire hannunta daga Ukraine, shi kuma a daidai lokacin yake ƙoƙarin ba ma ya mamaye ta ba, ya hallaka ta ga baki ɗaya, ya maida ta kufai. Mu abun ya bamu mamaki, yana sa mu takaici. Wallahi jama'a, yaƙi duk yadda ka auna shi to a baibai yake. Wallahi yaƙi da kuke ganin shi ɗan zamba ne. Mu muna ganin cewa kaman ya dakata ne, a'a, kaman yana tsoron American ne, a'a, kaman kaza ne. So suke su ɗauke hankalinsa daga wani guri, saboda sun ga ya kusan cimma burinsa, su da shi wani guri inda za a ƙara ta jan lokacin. To shi kuma ta inda ya fara ɗin fa yanzu ƙoƙari yake kammala. Yana kammalawa, ita uwar gayya zai faɗa a ƙasar Amerika, a daidai lokacin da take so ma ta janye kanta, ta tsaya iya ƙasarta, ta zame kanta akan haɗayyar gamayyar sojojin NATO, ta ma zame kanta ita Amerika ɗin. To kuma tana zamewa, ga kuma an gayyace ta da yaƙi, ga kuma ta zame, kuma ga yankin Europe ɗin. Kai jama'a, wallahi shirin da aka yi musu ya linka shirin da suka yi wa duniya. Shirin da Rasha da China, wato da Iran da sauran ƙasashen haɗayyar gamayyar BRICS ɗin suka yi wa duniya, suka yi wa ƙasashen American, wa'annan azzaluman ƙasashen, na rantse da Allah ya shirya shirin da suka yi musu, nasu ne ya fara fitowa, kuma so ake a ga takun nasu. To yanzu fa mu ma namu ya fara aiki, mu ma namu ya fara aiki. Ga ƙasar China can kuma tana ta zungurar ƙasar American ɗin, ga ita kuma ƙasar Rasha nan tana ta ƙara mamaya a Ukraine ɗin, ta gama Ukraine ɗin kuma ta faɗa Poland, bayan ta faɗa Poland ta faɗa sauran ƙasashen Europe. Abinda dai ba sa so ɗin dole sai ya zo kansu. Yaƙin ya shafe su, ba sa buƙata, to fa sai ya zo kansu. Jama'a, sai dai a dage da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kan ƴan uwanmu musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba, na ƙoƙarin a ga yadda za a cire duniya a cikin zaluncin da ake wa duniya. To Ubangiji Allah ba mu nasara. Amma fa yanzu ta riga ta ɓare, ta riga ta ɓare. Putin ya fito a mahaukacinsa. Jiya ya yi musu bala'in da ina ganin idan ya sake yau da daddare, to shugaban ƙasar in dai bai gudu ba, in dai bai gudu ba kuma ba zai iya gudu ba, saboda duk inda ya je ana kallonsa, to za a ɗauki gawarsa. Alhamdulillah.
Tabbas ana ta rura wutar rikici na yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya, a yankin Gulf. A gefe ɗaya Jamhuriyar Musulunci ta Iran, a gefe ɗaya kuma Amurka da Isra'ila. Bari in baku abin da ke faruwa. Na farko, ɓangaren Amurka da Isra'ila, mun samu rahoto Amurka tana ta safaran kayan yaƙi daga ƙasar Ingila ana kai su ƙasar Iraki ana jibgewa. Wasu kayan yaƙin kuma daga jihar Texas ne, daga jihar California, daga birnin New York ake ɗibo su ake kai su ƙasar Isra'ila a birnin Tel Aviv, na jirgin dakon kaya na yaƙi na ƙasar Amurka ake kai ma ƙasar Isra'ila. Ɗaya ɓangaren kuma an ga irin yanayin yadda ƙasar Isra'ila take kai da kawowa wurin duk gyara abubuwanta da shirye-shiryenta. Wannan duniya ta tabbatar da haka. Ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ta Iran, mun ga yadda ƙasar Rasha ita ma Turo jiragen dakon kaya na yaƙi kusan guda uku a jere kwana 3 nan da suka wuce, suna dira a birnin Tehran da birnin Tabriz, ana jibge ma ƙasar Iran kayan yaƙi daga ƙasar Rasha. Sannan kuma mun ga irin yanda ita kanta Jamhuriyar Musulunci na Iran take ta ƙoƙari wurin fito da ƙirƙiran kayan yaƙi iri-iri nata na kanta, tana tutturawa yankuna da saƙuna, tana jejjera abubuwan kariyar sararin samaniya da duk wani tsare-tsare don kare kanta da sauransu. To a wannan yanayin da ake ciki a duniya na firgici, na tsoro, na damuwa, wanda dole duniya ta kasance ta shiga cikin wani yanayi mara daɗi. Me zai faru? Ba wanda ya sani. Ya al'amarin nan zai kasance? Ba wanda ya sani. Mun samu rahoto ita ƙasar Iran ɗin ta ce in ta har ta fahimci cewa Isra'ilan za ta kai mata hari, to ita ne za ta fara kai mata hari. Mu haɗa a comment section, wani shawara za ku ce? Me za ku ce? Wani shawara za ku bayar? Ya kuke ganin wannan al'amarin zai kasance? Ni dai shawara na, ƙasar Rasha, Koriya ta Arewa, China da ita Iran ɗin su yi haɗin gwiwa su taimaki kansu. Idan ba su yi ba, suna ji suna gani ana ƙarfafa Isra'ila da Amurka, za su murƙushe su a duniya, za su zama tarihi. Ku following, ku liking, ku sharing. Akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Amma ina jinjina ma Iran saboda ƙera makamanta na kanta da take da tsayawa da ƙafafuwanta, ba ta gudu, babu ja da baya. Mu haɗa comment section. Mummunan zanga-zanga ya ɓarke a ƙasar Amurka a birane irin su New York, Washington DC, birnin Minneapolis da sauran birane masu yawa a ƙasar Amurka sakamakon kisa da jami'an tsaro da ake ce ma ICE, wanda suke takun saƙa ko kwashe baƙi waɗanda ake zargin sun shiga Amurka ba tare da ƙa'idoji ba, wanda wannan zanga-zangan ya haifar da kusan ƙone-ƙone a kan tituna da dama a ƙasar Amurka, wanda ya tilasta dole wasu gwamnoni ma na wasu jihohi sun yi ikirarin koran wa'innan jami'an tsaron na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Masu zanga-zanga suna ikirari ko suna kurari na koran shugaba Donald Trump daga kan mulki, kuma suna kira ga in an zo zaɓe jama'an su kar su zaɓi 'yan majalisan dokoki na dattawa da na wakilai da suka fito daga jam'iyyar Republican, wanda yana daga cikin tsoro da shugaba Trump yake fuskanta. Kuma wa'innan jami'an tsaro na ICE ana zargin su da take haƙoƙin al'umma da kisa da aikata abubuwa iri-iri a ƙasar Amurka. Na gode. Ina muku murna Kiristoci abokan zamanmu na arewa da na kudu da wanda suka gayyato Amurka suka ce ana ma Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya. Menene yake faruwa? Shugaba Trump banda matse karɓan biza da ya yi, ya kuma sa wani takunkumi a neman bizan. Yanzu in za ka je Amurka dole sai ka biya a kuɗin Najeriya naira miliyan 21, shine za ka fara neman biza. Ba fa lalai bane ma fa in ka nema a baka, dan za ka iya neman bizan kuma ba a baka ba, kuma kuɗinka ya tafi kenan, ya tafi a ruwa. Mun yi bincike, aƙalla akwai fastoci wurin mutum 58 da suke zuwa wa'azi Amurka da ake gayyatarsu a cocina ko suna da cocina. A sati sukan je Amurka sau biyu ko sau uku. Yanzu ba zai yiwu ba. Akwai masu harkoki da dama Kiristoci ne, kusan kashi 80 masu zuwa Amurka Kiristoci ne. Akwai musulmai kuma 'yan arewa, amma ba su da yawa. Kun ga abin ku ya shafa ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, ku kama kanku, babu abin da ya dame mu. Ni dai na gode ma Trump da abin da ya ma cewa ba a daina kashewa ba zai ƙara kawo har yanzu na ga sabon bayani. To Trump, mun bakka da Allah, yanda wancan ma bai yi tasiri ba, wannan ma ba zai yi ba, kuma in Allah yadda sai Allah ya mana maganin ka da kai da masu goyon bayan ka. Yawwa, in akwai wani ƙarin bayani za mu kawo. Na gode muku mutanenmu da suka gayyato Amurka. Biza